Gwamnatin jihar Kano ta kama Naziru Sarkin Waƙa. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta samu nasarar kama shahararren mawaƙin nan kuma sarkin mawaƙan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wato Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, kamar yadda mujallar fim ta rawaito. Majiyar Hausa Trust ta rawaito cewa hukumar ta kama Nazirin ne bisa tuhumar da take masa na sakin wata waƙa ba tare da tantance waƙar ba kuma ba tare da izininta ba. Mai yiwuwa hukumar ta gurfanar da shi gaban kuliya Manta Sabo a ranar Alhamis ɗin nan 12 ga watan Satumba. Majiyar ta ƙara da cewa waƙar da ake tuhumarsa da saki ta danganci siyasar zaɓen gwamnan jihar Kano da aka gudanar a baya, inda sanannen lamari ne cewa Naziru ya bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ma hukumar tace fina-finai ta yi kaman wasu mutane da ke masana'antar fim ɗin, wato Kannywood, irin su Sunusi Oscar Popotu, sakamakon zargin su da yi wa dokokin hukumar karan tsaye. Shi ma shugaban ƙungiyar mawaƙa Aminu Alan Waƙa ya yi tsokaci game da cancantar hukumar na tantance waƙoƙin mawaƙa a cikin wani bidiyo da ya saki a jiya, inda ya ce babu wata hukuma da ke da ikon tantance waƙoƙin mawaƙa. Sai dai kuma ya ƙara da cewa amma idan har mawaƙi ya ci zarafin wani, mutuncinsa, ƙabilarsa ko addininsa a cikin waƙarsa, tabbas ya tsallake layi, kuma akwai dokokin da kundin dokokin Najeriya ta tanadar da za a yi amfani da su wajen hukunta shi.
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata. Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya bane a wajen.